Babban burina shine na auri shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ji Fati Shu'uma. Wallahi tallahi a rayuwata ban taɓa samun namijin da ya shiga raina nake masifar sansa sannan nake burin aurensa ba kamar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba. Sannan kuma ba ni da wani buri da ya wuce in kasance amaryarsa. Kalaman matashiyar jarumar Hausa fim Fati Abubakar kenan, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma, a yayin wata tattaunawa da ta yi da jaridar Blueprint. Fati Shu'uma ta ci gaba da cewar duk inda ake neman miji kyakkyawa to Buhari ya kai. Gashi fari dogo mai wushirya, sannan ga jarumtaka. Wallahi duk macen da ta auri Buhari to ta dace, kuma hakika ta kamu da sansa ne fiye da dukkan wani ɗa namiji a faɗin duniyar nan. Allah dai ya sa ta auri Buhari, in ji jarumar. Hakika na sani uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari kyakkyawa ce, amma duk da haka ina fatan gogayya da ita a wajen mijinta. Sannan ina roƙon 'yan Najeriya su sanya ni a cikin addu'a. Allah ya cika min wannan buri nawa. Sannan wanda ke da halin sanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan buri nawa, don Allah ya taimaka min. A hannu guda kuma, ɗaya daga cikin iyayen masana'antar Kannywood Ibrahim Mandawari ya bayyana cewa har yanzu yana fitowa a cikin shirin fina-finai a masana'antar Kannywood. Ibrahim Mandawari ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta BBC, inda ya ƙara da cewa jaruman da ya fi jin daɗin fitowa da su a cikin fim su ne marigayiya Hauwa Ali Dodo da kuma Hauwa Maina, waɗanda dukkaninsu Allah ya yi musu rasuwa. Ya kuma ƙara da cewa ya fi son ya fito a matsayin mai ƙwatar 'yanci, sannan kuma abin da ya fi ƙi shine ya fito a matsayin mai zaluntar mata ko kuma ƙananan yara. Ibrahim Mandawari, wanda shine mai unguwar Mandawari, ya ce babban burinsa a rayuwa shine ya ga ya cika da imani. A yanzu haka dai shi ke shugabantar ƙungiyar raya al'adun Hausa mai suna Waiwaye Adon Tafiya, wanda ake tsaka da bikin cika shekaru 6 da kafuwa.